Barka da zuwa tashar Komai da Ruwanka. Ka yi subscribing ɗin channel ɗinmu, sannan ka danna ƙararrawar sanarwa domin samun sababbin bidiyo. In kana da wata magana, ka comment, ka yi like, ka yi share.
Assalamu alaikum jama'a masu kallon mu. Kamar yadda muka yi alkawarin za mu kawo muku yadda yake yin amfani da WhatsApp biyu akan waya ɗaya ta Android. To yau insha Allahu zan nuna muku hakan cikin sauƙi. Ga wayanda ba su subscribe ba, su fara subscribe ɗin channel ɗinmu, sannan su danna ƙararrawar sanarwa domin samun sababbin bidiyo idan mun ɗora. Da farko abin da za ka fara, ka shiga Play Store. Idan ka shiga Play Store, bayan ka yi connected data ka, sai ka shiga ɓangaren da ake yin searching, sai ka rubuta WhatsApp. Idan ya fito, za ka danna shi, sai ka install ɗinsa idan babu. Idan kuma da akwai, za ka gan shi. In kuma ya buƙaci updating kamar wannan, sai ka danna updating ya yi updating. Bayan ka yi installing ɗin wannan WhatsApp ɗin, to akwai wani WhatsApp yanzu. WhatsApp kala biyu ne, akwai GB, akwai wanda ba GB ba. To wancan shine normal WhatsApp na asali da muka sani. Nan ga su guda biyu. Wannan shine WhatsApp GB, wannan da na motsa shi yanzu. Sai ka yi download ɗinsa. Shi ba a samun sa a Play Store wannan WhatsApp ɗin, sai dai ta browser ka danna www.whatsappgb.com ko kuma ka rubuta WhatsApp GB ta Google search, zai kai ka website ɗinsu sai ya gani. Da haka idan ka install ɗin wannan WhatsApp GB, sai ka ƙara zuwa Play Store ka yi downloading wannan normal WhatsApp ɗin. Shine za ga ka samu WhatsApp guda biyu akan wayar ka ta Android. Amma na amfani haka, kamar a ce mata da miji ne, sai zama da ko ɗaya wayarsa ta samu matsala, kaga zai iya yin amfani da WhatsApp ɗin ɗaya da wayar ɗayan, shi ma ya saita WhatsApp ɗinsa yana amfani da nasa. In saƙunan sun shigo, sanda ya buƙata ya duba, ko in matar ce take son ta amfani da wayar mijin, ko kuma ga wanda yake yana da wata tsohuwar lamba da yake amfani da ita, ko business ne, ko kuma dai ƙarin buƙatar layi biyun, kuma dai an san ka da shi, mutane suna ta tambayar ka ba su ganka a WhatsApp ba, to zaka iya dukka buɗe WhatsApp ɗin da lambobi guda biyu don ya zamana ka samu biyan buƙata cikin sauƙi. In Allah ya yarda, a bidiyon mu na gaba kuma zan nuna muku yadda ake amfani da WhatsApp guda uku a cikin wayar Android guda ɗaya. Na gode. Ku yi subscribing ɗin channel ɗinmu, ku yi comments domin ku yi mana tambaya akan abin da ba ku gane ba, ko kuma ku yi gyara.